Testicle. Idan ya shigo ƙwallayen maraina, a karatunmu da ya gabata, ba inda yake zuwa sai cikin cell. To in ya zo cikin cell ɗin nan, ana iya samun wato kenan gurɓatar waɗancan ruwan da ƙwaƙwalwa zuwa ƙoda da zai iya hana ka haihuwa, ko kuma a'a, abin da ka ci wanda ƙwaƙwalwa za ta iya zooming ɗinsa daga bakinka ta shigar da shi cikinta kafin a yi digestion, a narka abincin, ƙwaƙwalwa na iya zuƙar abin da take buƙata ta wiring ɗin da yake cikin bakinka ta sama da shi saboda buƙatuwarta immediately. To idan har ka samu lalacewar ruwan yawu a bakinka, to za a yi ta gwagwarmayar neman haihuwa saboda gurɓatar ruwan yawun, ya zamana cewa ka samu rashin haihuwa, ba ga ƙwaƙwalwar ba, ba ga ainihin ƙodar taka ba, ba ga ainihin ruwan maniyyin naka da ke cikin ƙwallayen marainanka ba. Me an mafita? Duk lokacin da aka ce maka ga mace ba ta haihuwa ko ga namiji baya haihuwa, matakin farko samu baulil ibili, fitsarin raƙumi. Wannan islamically ina da amfani, mutum ya dinga wanke baki da shi, duk ƙwayar cutar da za ta iya lalata masa sinadaran ruwan yawunsa, to insha Allahu ka ƙone su. Larabawa suna wanke haƙori da fitsarin raƙumi, don haka in bakinka yana jini, za ka iya wanke bakinka da fitsarin raƙumi. Idan bakin haƙorinka na rawa, za ka iya wanke bakinka da fitsarin raƙumi. Idan kana da ƙuraje a bakinka, za ka iya wanke fitsarin raƙumi da bakinka. Idan bakinka na wari na bashi, in dai warin daga bakinka ne, in kana da sabara ta cikin bakinka, dukkaninsu ɗebi cokali ɗaya ka guntsa a bakinka, ka kuskure bakinka. Akwai wani salt da yake fitowa daga kan harshe, wanda in bai fitowa za a ga harshen ma yana yin wata daskararren farin abu, musamman mutum ya tashi daga rashin lafiya. To in za ka sa wannan fitsarin raƙumin ka wanke bakinka, kai tsaye duk wata bacteria take cikin bakinka zai zama ta zama killer ɗinsa, don killers ne na any viruses and bacteria. Ko ba za ka iya sha ba, wanke bakin naka ka gutsar, saboda wani in ka ce ya sha zai ce ba zai sha ba. Amma ka je laboratory a bincika ka gani wace iriyar ƙwayar cuta ce take rayuwa a cikin bolin ibili, babu ita. Kuma wace iriyar ƙwayar cuta ce take haɗuwa da fitsarin raƙumi ta rayu, babu ita. Da za ka ɗauko ƙwayar cutar da take motsi kai tsaye ka ɗiga mata fitsarin raƙumi a microscope, immediately cikin sakwanni, billahi azim ta narke, ta zagonye, ta mutu, ba za ta iya motsawa ba. Wannan bincike ya nuna ba ɗaya ba biyu ba uku ba, ga shi nan barkatai, manyan ƙasashen duniya sun yi don su gano wai yaya za a ce musulmai su dinga amfani da fitsarin raƙumi. Sun bincika sun ga babu wata ƙwayar cuta da take haɗuwa da fitsarin raƙumi ta zauna lafiya. Treating ɗin farko. Abu na biyu, yayin da ake tunanin ɓangaren an samu matsala a ƙwaƙwalwa, akwai abin da ake kira wato glands in the brain. In aka ce glands in the brain, wato kamar pituitary tumor ko pituitary gland, akwai pineal gland, akwai gonad gland. To waɗannan, an fahimta ko, ana iya samun matsalar su. In aka samu matsalar su da rashin lafiyar su, kenan abin da ike zaune a cikinsu na hormone zai iya damage. Za a iya samun wato ainihin rashin haihuwa a matakin rashin ingancin wato aikin halittun cikin ƙwaƙwalwa wanda suke functioning na mafi yawan waɗansu sinadarai da gangar jiki take rayuwa da su, wanda in babu su ba za ta samu rayuwa ba ingantacciya. Mene ne abin da za ka iya amfani da shi? Ka samu wankin baki, sannan sai ka zo ka ce to flushing na ƙwaƙwalwa, sai ka samu brain cleanser. Me ake kira brain cleanser? Abin da zai wanke ƙwaƙwalwan nan, washing ɗinsu, ya zama ta buɗe, sinadaran da suka dandankare ko suka mutu su kauce, sababbi su sassafo. To shi kuma ana iya samun ganyayyaki masu ƙanshi. Ba ku ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim wal arda wada'aha Lil anam fiha fakihatun wan nahlu zatul akmam wal habbu zul asfi, sai ce war raihan, raihanatul arar. Idan ka ɗauko ta, dangi ne na ganyayyaki masu ƙanshi. Kana zuwa kasuwar da ake sai da kayan ƙanshi wanda ake shayi da su, bari in kwatanta maka, kamar ka ce basil leaf, shi ɗan ɗoya kenan. In ka samo ta, akwai irin su shammar, akwai irin su zi'itir, akwai irin su yansun, akwai irin su na'ana da sauransu, akwai irin su mene ne ake kiransa, lemon grass. Lemon grass, dukkaninsu idan aka haɗa ana shayi da su, ana shayi da su, ba abin da suka fi ba wa gudunmawa sama da ƙwaƙwalwa. Ko an samu shafar shaiɗanu, ko an samu tasirin sihiri, ko an samu wato ainihin over spark na ƙwaƙwalwa, ko an samu dry a ƙwaƙwalwa, an fahimta ko? To in dai za a dinga shan waɗancan kayan ƙanshin, to in Allah ya yarda ƙwaƙwalwar mutum za ta inganta. Wannan kuwa ko da mutum ya zama ainihin irin abnormal ɗin nan, za ku yi treating ɗinsa, to ku bayar da waɗannan kayan ƙanshin, an fahimta ko? Wanda ganyayyaki ne. Shi ya sa malaman kimiyya a yanzu suka fi karkatuwa akan ƙananan ciyayi, tasirin ƙananan ciyayi wajen magani, saboda su immediately za a iya wato ainihin yafa su, su fito a yayyanke su. Wata rana na fito da wurwuri kamar ƙarfe 6, sai na ga wani bawan Allah a halin da ake ciki ya shiga ko wani ɓangaren wata fadama, sai ga shi da wannan abar kasiyatora tafasa shan ya ɗebo ta.